محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم
فيها خالدون. To Allah ya ce lan tuguni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Ka gaya musu ya annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, dukiyarsu da 'ya'yansu da suke ganin sun tara ba za su iya wadatar musu da komai a wajen Allah ba yau malƙiyamatu ran alƙiyama. Ula'ika, Allah ce kaga wa'annan ashabun nar, su ake cewa ma'abota zaman wutar jahannama, hum fiya khalin tukalladu fiha, kuma za su dawoma a cikin wutar ba fita. Allah ka tsare mu. An ce za ka dawoma a cikin wuta, bala'i ya same ka. Wanne yake dawoma a wuta? Kafiri, mushriki, munafiki. Allah ka tsare mu. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم
الكاذبون. Wace rana ce? Allah ya ce ranar da za a tashe su ranar alkiyama gaba ɗaya. Fa yahlifuna lahu, sai su rinka rantsewa a nan ma ranar alkiyama, kama ya halifuna lakum, kamar inda suke rantsuwa da Allah akan ƙarya a gare ku a duniya. Wa yahsibuna annahum, dan suna zaton cewa su ala shay'in, suna kan wata hujja ko kan wani abu na gaskiya. Ala innahum humul kadhibuna. Allah ya ce amma ka sani ya annabi Muhammadu, wayannan mutane suna kan ƙarya ne, ba wani abu da Allah zai musu na sakamako illa azaba. Allah ka tsare mu. Yasa ma yake ce idza laqitum kadhiban, in kun haɗu da maƙaryaci, fa qulna, ku ce laqina bi kalbin min kilabin nar, mun haɗu da kare da kannukan wuta. Fa in aqasamtum ala zalika fala kafaratum alaikum. In kun rantse wannan karen wuta ne, annabi ce ba kafara ma akan ku. Shi sa ita ƙarya ka shigar da ita cikin addini ba kyau. In kana tunanin don ka zama wani abu ne, to a baya duk sun yi kuma ba ta yi musu kyau ba, duk suna yi yanzu ba an kashe su ba. To shine tsarin addinin Allah. In kana tunanin don ka faɗa abu ne a ce ai wane ya faɗa, to saurara, akwai dubunka a baya sun faɗi wanne ya fi wannan, kuma duk Allah ya kashe su. Allah ka tsare mu. Na'am.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم
khasirun. Allah ya ce shaiɗan ne ya rinjaye a kansu. Duk mutumin da za ka ji ya zo ina wasu maganganu marasa kyau, to me ya rinjaye a kansa? Shaiɗan ne.
Shaiɗan ne irin jaye a kansu, za su faɗa abin da suke so. Ba sa tunanin cewa tsarin addinin Allah wani abu ne daban. Da ka zo da abin ƙi, ka sani ba kai kaɗai ne masani ba, masanan suna da yawa. Kana zuwa da abin ƙi sai su zira ma ido, sai a ga can kai kuskure, nan kai kuskure, can ma kai kuskure. To me amfanin ka zo da wannan abin na ƙi? Kuma kan ka zo da irin wannan, wa'yansunka sun zo da shi ba su karɓu ba. Ƙarshen mu'amala bala'i ya same su, musiba ta same su. To kai me yasa ba za ka yi izina da irin wannan ba? Shine Allah ya ce shaiɗan ne irin jaye a kansu, kuma bayan ya rinjaye fa an samu zikirallah, ya mantar da su ambatan Allah. Ba sa karanta Alƙur'ani, ba sa da'ira su faɗi la ilaha illallah, ba sa da'ira su istighfari. An gane, in ma kana yi kai sai su rinka sukanka. Shi yasa kake ganin kullum nake cewa wasu fa ma ba su gane biɗa ba, ba su san abin da ake kira biɗa ba, a baki suka santa, amma a rubuce a karance ba su santa ba. Idan aka ce ga wani abu na biɗa, biɗar da aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari, to duk fa ba irin wa'annan bidiyoyin ba ne. In ko irin su ne, yanzu in na kasa addini gida 10, sai in gaya ma gida 8 akan biɗa muke tafiya, kuma sai ka tafi akai, ko baka isa ka ce ba akai kake ba. In ko ba akai kake ba, in na gaya ma wasu, da Allah ka rubuto takarda ka aikon da ita ka ce wannan abun ba biɗa ba ne, ni kuma in ce ma biɗa ne, kuma kana aiki da shi, ni ma ina aiki da shi, amma da ka zo abin da baka so in nayi sai ka soki nawa, kuma alhalin gashi kane kane a cikin ta kake. To mutane wasu ba sa gane biɗa. Ita biɗa ba wani abu ne, biɗa shine abin da ka shiga na haram, amma abin da ka kirkiro shi na halak ko kuma na jin daɗi ko na albarka ba a ce masa biɗa. Biɗa irin waccan taɓata ɗin ba a faɗa. Ba ku ji kaɗan daga ciki, ba an gaya ma biɗa guda 10 wacce duk muna aiki da ita, kowa nan ma yana aiki da ita, ko bai sai ce ba da ita yake aiki ba. In ko baya aiki da ita, dan Allah ya rubutan takarda ya ce shi baya aiki da wata daga cikin wayannan. Na ɗaya, muna sallah ashan ko ba ma yi? To Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam so biyu, so ɗaya aka yi sallah ashan a masallacinsa na Rauda, aka cika, aka cika. Washe gari sai aka cika masallacin, haraba ta cika, sai leko ta gidansa sai ga an cika, cika ta kai cika, sai koma ya ki fitowa. Sai da dare ya kai dare, a sabon suna zaune 10 dare, 11 dare, 12 dare, suka ce to ba zai fito ba. Wasu ma'aran suka ce to ko baya jin daɗi ne? Aka ce ai da ya zo magana akwai dalili. Sai da washe gari an yi sallah asuba, sai ya ce salamu alaikum, ku yi haƙuri, jiya na ga kun cika ban fito ba. Suka ce eh. Ya ce to ina tsoron kar in fito a ci gaba da shi Allah ya wajabta mana. Kowa ya je ya sallarsa a gida. Bai kuma sallah a shambatin daga wannan sallah dai a cikin mutane bai sake yi ba. Sai na Umar bin Khattab, Abubakar bai ba, shekarunsa dai guda 4. Sai a zamanin Umar, hadisin Muwaɗɗa Malik kowa nan yana da ita. Sai ce kai sabai, ga wata biɗa zan fara muku da ita. Suka ce Umar yace biɗa za mu dawo da sallah a mu farar da ita. Ka ji ba? Ka je cikin Muwaɗɗa Malik, na gaya ma, in babu ka zo nan gobe. Shi sa na gaya ma littafin da kake da shi a gidanka ba na nesa ba. Ya kiranta da suna biɗa, kuma aka zo yanzu ba a yi. Za mu ce yin ta haramun ne? Ka tsaya gaban Allah ana ta sallah nafila ana ta yi, kaga ba za mu ce biɗa ba ne. Za mu ce abu ne na alhairi, amma shi Annabi ya ce abin da ya sa ya barta dan kar Allah ya ce to tunda ana so a yi ya wajabta sai an yi raka a 20 sallama 10. In kuma ta zama wajibi yaya kake ganin za a yi? Ai ka za mu ɗanɗana. Ce ne mun ɗaya. Ga sallar tahajjudi an fara ko ba fara ba? Ka je duk malamin da zaka tambaya ka ce Annabi Muhammadu bai taɓa tara mutane a masallacinsa an yi sallar tahajjudi ba ko so ɗaya.
Sai dai shi kan kansa. Yanzu ba a yi ma fito mu ce a ku daina, zai yi mun san alhairi ne. Za a gabatar da alaran mago madacin Ƙur'ani ya tarero mana karatun Ƙur'ani, an gama muna amin. Amma ka san biɗa ne. Kar ka ce Annabi Muhammadu ne i fito idasa ta a duniya ake yi. Shi Allah ya ce maka yi ƙoƙari cikin dare, ba shi tahajjudi ba, ƙoƙari wa minan layli me sa ala spikan man.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Haka Allah ya ce masa, ka yi ƙoƙari ya Annabi Muhammad cikin dare kai nafila a kanka kai. Yasa bai tara mutane ya ce ku zo ga sallar ta yanzu muna yi ko ba ma yi? To da Allah yanzu in ka zo ka ce ai tunda annabi bai ba mu ba za mu yi ba, kai mana adalci. To amma ka san biɗa ne. Gashi ma har ma yanzu ta zama ma wata iri ma. Zan ga an yi ƙungiya da 'yan mata ana hotuna, kaga abu ma ya lalace. Kai sallan nafila a gidanka raka'a biyu ka ya fi ka je kai masallaci raka'a 70. Haka manzo Allah ya faɗa. To ga karatu sai a rinka ɓoye shi, Allah gafarta malam. Kai raka'a biyu a gidanka nafila ta fi ka fito cikin jama'a kai sallah raka'a 70 nafila ce. Birak. Nan za ga ana dodo dodo da 'yan mata da zawarori da suwaye. Ni abin da na gani ma mamaki ne. Wai ana tafiya ana hoto fa, kai da za ka sallah. Sallah za ka je, ka je ma alwalar taka ta kare. Yau ba haka ake yi ba. Shi sa ka ji na ce ma to ita bidi'a fa wata irin abaci ta daban. Da Allah muna yin wannan sallar nafila ko ba mai? Ana yi ko? To duk malamin da ka je ka tambaya ka ce akar makallahu, wai manzo Allah alaihi salatu wassalam a zamaninsa ya tara sahabbai ya ja sallar tahajjudi kwana 10 ko bai ba? Eh, a'a. Kawai za ka ga yan shiru zai ma. Ce ne mun biyu. Na uku, wannan ba karatu ake ba? Duk yanzu ba ko ina da ko ina ne ba? To Annabi Muhammadu bai taɓa ware wannan watan na Ramadan ya ce da wani sakatarorinsa 35, bai taɓa cewa da sakatarensa kai ku zo mu zauna a tara mutane ko kuma a tara mutane su taru kana ja ina fassara. Annabi bai taɓa yi ba a Madina ko a Makka. Yanzu duk malamai gashi ne ko ba a yi? Duk malamin da gashi a karama kallon wannan tafsirin da ake annabi ne ya dasa yi kake koyi ko kai ka kirkiro kai mashiru. Sai zai ce eh to ai Qur'ani ne. Kace a'a ni ba Qur'ani na tambaye ka ba, dama yana san Qur'ani ne. Yasa to kake ganin mutane malam sai su daka tsalle akan wani abu, ga abin da ake so kai mutane bayani sai ka ƙi, sai kuma ka tafi kan wani abu na daban da ba shi ake so kai bayanin ba ka ce za ka yi bayani. To ba haka ake ba. Shi tsarin addini fa wani abu ne daban. An gane ai. Yanzu do Allah do annabi abin da na faɗa ana yi ko ba a yi? Ba wani ɗan ɗariƙa ko ba ɗan ɗariƙa ba wanda ba a tafsirin nan. Ana yi, amma ya san wannan tafsirin da ya yi baya cikin laƙada kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A ya dai ko mun san abin alheri, wani a nan zai tsinci aljanna, wani a nan zai je ituba, wani a nan zai samu kusanci da Allah, wani a nan zai gane ƙaunar Annabi Muhammadu. Haka ne ko ba haka ba ne? To a ce babu kyau? Kaga da kyau. A wannan watan aka saukar da Alƙur'ani, watan Ramadan. Amma annabi ga abun da ya Abubakar bai taɓa tara mutane ya tafsiri irin haka ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba, sai ya fada tabi'i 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 can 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 aka zo aka yi suka farar da shi. Kuma gashi ana yanzu ya amfanar da mu, ba za mu ce babu kyau ba. Kaga wannan fa ina gaya ma wai a cikin addini kenan, a addinance. An gane ko? Nawa kenan? To na huɗu nawa na faɗa? Saura na uku aka faɗa ko? Saura na huɗu.
Annabi alaihi salatu wassalam, duk koyin da za a yi shi Allah ya ce a yi koyi da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa. Kuma kamata ya idan annabi ya yi abu, to kamata ya ɗamfaru wannan abun a ce za a yi shi. Ina daga cikin sunna ta manzan Allah wacce ɗabbaƙa ta tun da ike bai taɓa kwana da dirhami 10 a jihunsa ba. Duk ka je ka ga gidan malaman nan da suke wannan maganganun, ka je ga motocinsu dan fara dan fara. In sunna ce to ai gaskiya ne. Ai ana so shi annabi in yi abu kai ma kai koyi da shi. Wallahi in aka kawo dukiya gaban annabi ba ta shiga gidansa, a nan za a rarrabar da ita. Shine sunna ta manzo Allah. Kai an taɓa kawo wa annabi dukiya za a rabar wasu 'yan dirhamomi guda biyu ko uku, sai ya aje wani talaka. Can annabi ana sai itunota, sai ya tashi ice ku matsa ku matsa. Duk ifaɗa gida ya ɗauko ta ice ungo ce alhamdulillah sai yanzu na ji daɗi, haƙin da ike kaina na sauke shi. Yanzu ka je ba dai ba a magana, in ka je ga abin da ake a kawo kuɗin da za a raba mutum ɗaya iwawashe i tusa a ajiyunsa kuma ya zo ne mutane wa'azi, ba haka ake yi ba. To ka ga me fa, to sunnar annabi waccan sunnar annabi ce. Yanzu ba wannan me nasa babbar riga ce ko? Ko ba babbar riga ba ce? Ba a sawa? To a sunnar annabi Muhammadu bai taɓa sa babbar riga ba, bai taɓa sa ta ba. Wannan mece ce? Bai taɓa sa irinta ba. Tun da ike bai taɓa sa ta ba. Ai akwai manya-manyan kaya na Yaman, amma bai taɓa sawa ba. To yanzu duk ka duba malaman Najeriya da na duniya ba sa sa manyan kaya, jibga-jibga. Yomi wannan tsumma ma wani ka ganta sai kai mamaki. Annabi Muhammadu ai muna sa dogon wando ko ba ma sa? To so ɗaya siyo dogon wandon a wata kasuwa, ana tafiya aka ce ya Rasulullah ga wani abu ya ɗaga, ya ce to me wannan? Aka ce ai wando ne dogo. Sai ce to a nan naɗe shi, isiye shi, bai taɓa sa shi yawo da shi a Makka ko a Madina ba, amma iya sa kayansa yana ja saman idan sawunsa. In ka ja ka sa kai koyi da manzon Allah, ba da kowa kai koyi ba, kuma an soke ka an soki sawa kayan annabi. Amma in ka sa wancan za mu ce kai ka cire shi. To haka ne, ba sunna ake so mu ɗabbaka ba? Yasa ka ji na ce ma to waye ba ɗan bid'a ba anan? Ko akwai shi? Duk nan waye bai da dogon wando? Ko akwai? Inda akwai ya fito in gani. Ka sa ko ba mu soke shi ba, ko mun san zamani ne izo, haka ne ko ba haka ba? Idan zamani izo ka tattaro su abubuwa kai, kar wani isoke ka ice kaza, a wani buɗe ne Allah ya wa al'umma annabi Muhammadu. Ba ilimi ne ba izo gashi nan iri-iri, me ba a sa yanzu? Wannan ba speaker ba ce? To a masallacin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, idan Bilal ya ɗauki wannan kutun ya kira sallah, ba a iya bin sallah daga can sai ka taso ka shigo masallacin Annabi. An gane, sai ka shigo wannan masallacin, sannan a zo a haɗu, wanda ba sa nan ma a zo a yi shela, a ce a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, sannan duk a taru. Sannan a zo annabi faɗi tsarin da Allah yake so a yi sallah, sannan a yi wannan sallah. An gane, kowa yana manne da kowa, kuma kowa ya yarda da wannan sallar ta bayan annabi Muhammadu. To ita ce fa sallar da kowa kuma zai koyi da ita a duniya. An gane ai. Masallacin manzon Allah, abin da nake so in ɗauka a nan, har yau fati ƙasa ne, zallan ƙasa nan. In an rufe sai ce a kuɗan buɗa mu rinƙa sa goshin mu a ƙasa. Duk inda ka je kai sujada ƙasa gun sai ta bada shaida ran alƙiyama, wannan ya ɗora goshinsa a kaina ya Ubangiji so kaza. Yanzu kalli masallatanmu, bayan siminti a sa tayil, bayan shi ba a sa kafet, bayan shi ba kadar duma a sa.
Amma masallacin Annabi duk ba a samu wa'annan ba. Akwai wanda ma ya zo Usman bin Affan, aka ce Abdurrahman bin Auf ya ce, ya Rasulullahi, mun je Yaman mun ga wani masallaci an mulmule kasansa da wani abu na makuba. Rasulullahi ayi ne? Sai ce a'a, mu yi shi zalla inda yake haka, shine sunna, duk malaman sun sani. Amma yanzu masallacin ma da aka je a gaba wannan kafet din, to jigari jigari ne, ba haka ake cewa ba. To in sunna za a koma ta manzan Allah, ga abin da ya ce a da a yi ta man. Ai mu kamata ya ce duk abin da za a ɗabbaka a rinka gaya mutane ga sunnar annabi, in za ka yi kai, in ba za ka yi ba ka ban masisi. Ba abin da ike ba shi za a zo a yi ta maganganu ana gutsutsura maganganu a kan ba shi ake ba. Tunda shi annabi ba shi ne seti ba, duk wani abu da za ka yi in ba annabi ne ka hango shi yayi ba kai, ai ka ga yaya ka faɗi ko baka faɗi ba. To yasa kullum mu abin da muke so da mutane su gane bid'ar da ake magana kanta da kuma wace ba ita ake magana ba. Akwai annabi ya ce in ka ƙirƙiro abu mai kyau kana da ladan ƙirƙirowa da kai da ladan duk wanda ya aiki da wannan abun, kuma za a baka lada a kai. Abin da kawai ba a so ka yi abu na haramun ko abu na ƙiyayya ka sako shi a cikin addini, amma duk ba irin wannan abubuwan ba. Yanzu misali watan Rabbi Awwal ba muna maulidi a cikinsa ba, ana yi ko ba a yi? Yawwa. To za ka zo suna sukan watan, ai annabi ba a cikinsa. To duk wannan watannin na faɗa su tafsirin annabi ya yi a cikinsu? To a fito man a ce annabi ya tafsiri a rabar kada wannan isa ke yi. Ai haka ne ko ba haka ba ne? To da an faɗa sai a ce eh haka ne, haka ne. To illa kuma mu shigo mu kuma da abin da muke ganin shi za mu shigo da shi. Kuma kawai badda ma rashin tunani sai annabi ce ku zo an haife ni rana kaza. Ka ji ba? Duk waɗanda suke shugabannin nan in an zo za a faɗo wani abu nasu su suke faɗa. Wanne fa zai taya takarda ka ce wane honorable ya yi kaza ya yi kaza, ya karanto muku abubuwa, sannan a karanta tarihin haihuwarsa, ko ba a yi ko ba sa yi. A ɗauki kuɗi a kashe manya-manyan kuɗi, a kowane na ga an kashe ma biliyan 10 a kan birthday ɗinsa, biliyan 10, miliyan dubu sau goma a kashe. Dan bana faɗa suna ne. To bare mun zo maulidi me muke mu kawai in mun zo kawai mu ji annabi. Batun a baka kuɗi ko a baka nama ko duk ba shi ne ba. Wancan ko duk wanda suka zo gun za ga ba sun zo ne ma dan shi wannan ɗin ba, dan kwaɗayin wannan abun suka zo. Mu ko kwaɗayin mu na Annabi Muhammadu ne. Shi yasa duk irin wasu abubuwa in naji abin da yasa nake wannan maganar, abubuwa ne wato sun yawa a duniya. Ka ga musulmi malami ya fito ya maganar da bai kamata a ce wannan musulmi ne ya ta ba, ba daɗi. Ai an ce wannan annabi ne, to kamata ya kai musulmi, ni musulmi, mu haɗe mu rungumi wannan hanya mu riƙe ta. Kuma ga ƙur'ani, duk maganar da ƙur'ani zai siya sa manzan Allah a cikinta. Duk abin da Allah za a yi masa na ibada sai ya sa Annabi Muhammadu a cikinsa. Wannan kai bai ishe ka ba ma? Mun da ya sa ni wannan maganan maganganu ne malam ba su da daɗin ji. Ka ji mutum ya fito musulmi ya kantsama magana akan annabi kuma ana kallonsa, wanda bai kamata ba, ba tsari. Dole kafirai samu ɓaraka a gare ku. To kana musulmi, ina musulmi, na zo na faɗi wata ƙima ta annabi, ka zo ka ce ai bai da wannan ƙimar, to ya za a yi? Kuma kai in na baka hujja kai ba za ka iya ban hujja ba. Shi sa yanzu na tsaro khususiya ta Annabi Muhammadu guda 100, wallahi a sama ko a ƙasa ba mai ita sai Annabi Muhammadu. Sai ran tashe za ka ji annabi. Wallahi zan gaya muku yanda tsarin manzan Allah yake a duniya, inda za ka rungume shi, a lahira inda za ka rungume shi, a gaban Allah inda shi Allah ɗin ya ɗauki annabi a gunsa. Kaji mutum ya fito ya ce baya neman taimakon annabi, na faɗa ba na nema. Kaji wannan bala'i. To Allah ma kana ɗauka ko? To Allah ma ya nemi taimakon Annabi Muhammadu. Za ka ji ta inda ya nemi taimakon manzo Allah, Allah da kansa. Kai ba ma annabi ba, kai ma Allah ya nemi taimakonka, ya ce ka taimake ni.
Haka Allah ya ce dan jamana kuma.
تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Haka Allah ya ce. To ka ji ba, ka karanta Qur'ani zaka wannan taɓargazas ka ce baka neman taimakon annabi. To Allah sai ya ce in kun taimake ni bayina, ni ma zan taimake ku. Haka ba Allah ya ce. Me za ka yi ka taimaki Allah da shi? Amma sai haska ma dan ka gane inda tafiyar take. To bare Annabi Muhammadu alaihi salam, kai ma Allah ya ce in ka taimaka zai taimake. Zan tabbatar da ku a ran alkiyama akan siraɗi, ba zan ƙyale ku ba tunda kun taimake an duniya, sai na taimake ku a lahira. Allah ne fa ya gaya ma wannan. Waye kai bare Annabi Muhammadu? In baka nemi taimakon manzon Allah ba, nawa za ka taimaka? Babu shi. Shi isa kullum nake cewa bayan Allah mu rinka kiyayewa. To dai a ƙarshen ma'amala na fidda khususiya ta annabi, wata ma na san ba alfahari ba, ba a taɓa jinta ba, sai a baki na za ka ji ta. Kuma zan gaya muku littattafan da na je na cicciro su ba don komai ba, saboda lokaci ba zama wani iri. Ta kai ana gaya annabi wannan magana muka yi shiru, to ai abu ya lalace. Kuma kusancin da muke so da annabi da ƙaunar da muke ba ta mana amfani ba. Dole in ka taɓa annabi a fito a gaya ma gaskiyar magana. Kuma duk musulmin duniya ya kamata ya ƙalubalanci maganar da wani mutum ya yi. To me amfaninta saboda Allah? Kawai ka zo ka rikitsa mana, ka zo ka rikitsa mana ƙasa, ka shigo mana da fitina. Haka wai ka maimaita na faɗa ba na neman taimakon annabi, haka ya ce ba. Duk kun gani a waya. Yanzu ya kamata a yi wannan karatun a Kano, a Najeriya? Ai ba daɗi irin wannan. Musulmi ya kamata ya kama bakinsa ya shiru ba. In baka nemi taimakon manzan Allah ba, to neman taimakon wa za ka yi? Waye sai ya taimake ka? An yi duniya da abun da ke cikinta, an yi lahira da abun da ke cikinta, an yi annabawa da annabtarsu, an yi manzanni da annabtarsu, an yi mala'iku da martabarsu, an yi fadojin Allah gaba ɗaya da darajarsu don ƙadarin Annabi Muhammadu. To wannan annabin in baka riƙe shi ba za ka riƙe komai. Allah ya dan shi ne. Zan zo muku da karatun in Allah yadda. Ran tashe wallahi sai ka ji yanda in dama kana ɗaukarsa da ƙaunar da su, to sai ka ninka, sai ka san tafiyar in ba annabi babu ita. Saboda haka Allah ka tsare mu. Wallahi duk masu irin wannan magana bai kamata su rinƙa yi ba, saboda raba kan addinin musulunci ne. Kuma me ma fa'ida ta wai? Ko tana da fa'ida? Ba ta da wani fa'ida. Sam sam magana ce ba daɗin ji ma. Ka zo ka kwaɓa magana malam, ai ba daɗi irin wannan. Allah ka tsare mu da irin wannan. To in Allah da ran tashe guda 100 ce, duk mai waya i gyara wayarsa, kuma a sake su a duniya. Kuma in faɗi hujjoji da littattafan da na fito da su. In kuma annabin wannan darajar ba tasa ba ce, wani fito ce da ni ba haka ba ne again a littafin da ya fita shi kuma. Dama ba shi ne hujjar da ake nema ba, ai hujjar da ake nema kenan. Saboda irin wannan abin ni ba na yin sa, amma an ka taɓa annabi to lamari ba ya zo, lamari ya zo, to ai ba za a shiru ba. Allah ka tsare mu, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To Allah subhanahu wata'ala haka ice, an kane ko ice ula'ika hizbu shaitan. Allah ce wannan hizbu shaitan, wannan su ne ƙungiyar shaitan. Ala inna hizbar shaitan, Allah ce kaga wannan ƙungiya ta shaitani, duk wanda wallahi a ransa ya ji annabi bai masa ba, to kaga shi da shaitan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kaga abu ya lalace. To Allah ya ce irin wa'annan mutane ƙungiyar shaiɗan ne da su. Kuma ya ce ku sani wannan ƙungiyar ta shaiɗan ba inda za ta kai ku sai ina, sai wuta. To me amfanin wannan? Ka je shaiɗan da yawa Allah rashin kunya, ya maganganu irin yadda ike so, kai kuma ka ce irin wannan magana kai ma za ka yi. A baya duk ba an yi irin wa'annan ba, ai mun gani an dake annabawa, an zagi annabawa, an kashe annabawa, kuma Allah duk ya faɗa a Ƙur'ani, ko ba ya faɗa a Ƙur'ani ba?
Ya faɗa Ƙur'ani, kun da kan mun annaba, kun kashe mun annaba ba da wani laifi ba. Duk mun gani, amma wa'anda suka ɗauki annabayan suna ina? Ba duk suna wuta ba? To me ya fa'ida haka? To yasa mu al'umma Annabi Muhammadu al'umma ce mai tsada, mai martaba, mai daraja, mai matsayi a gun Allahu. Allah ya mana wannan baiwas. Allah fa da kansa ya ce wa laqad karramna. Allah ya ce mun girmama. Allah ya ce Jibrilu, ‘yan Adam fa na girmama su, ne musu bauta kamar inda suke bauta. Allah ya ce haka ne musu bauta. Kai Allah ya ma bauta. Ka san bautar da Allah ya ma? Da ya ƙirƙiro ka babu kai ya halicce ka, ya dasa ma abubuwa iri-iri. Ba na taɓa ku tarin Barsisil Abidina ba, bawan Allah ne. Babarsa ta mutu akan cinyarsa haka ta rasu, babansa irasu, iga bai da kowa, bai da mace. Sai ce kawai abin da za a yi, iyayena duk sun tafi gun Allah, ni ma kamata in tattara kayana in tafi. Sai tattara kaya tafi daji, ya ce to ni Allah ban da kowa, wannan kuma nauyinsa ya hau kaina, sai kuma haƙƙin da ka ɗora min Allah, ni yanzu abin da za a yi kawai bautarka na zo yi. Ya ce fi wannan bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai da Barsisil Abidin na shekara 40 a daji kawai bautar Allahu yake. Dare, rana, safiya, yamma, abin da yake cewa Allah ka aifi shi da ni, Allah a taimaka min, Allah aljannan nan da ka faɗe ta Allah ita nake so a bani. Ya faɗi ya kuka gaban Allah a daji. Ana na Barsisa sai ya ji kansa ina ciwo, ina sara kat kat kat, jiki ya kama ciwo, irasa yanda zai yi. Sai ya tunani a ransa ko mutuwa ce ta zo masa, sai ya kabari da kansa. Kaji bayin Allah, da kansa ya haka kabarinsa. Kayansa kala biyu, sai wanke ɗaya, wanke su, wanke su. Sai ce to wannan kayan su zan sa su zame min likafani tunda a daji yake. Ya cire wa'ancan, ije jikin bishiya ya ninke ya ajiye su. Ya sa wa'annan, ina tsuma ina tsuma, jikinsa ba lafiya. Sai zo bakin kabarin sai kwanta, sai ce ya rabbi Allah, ko da mutuwa ne a nan, Allah a taimake ni, ga kabari na yi, ko iska ka sa ta baiwarka ce ta busa ni ta faɗar da ni ciki, ka sa ta turo ƙasar, shikenan na yadda za ka tashe ni ran alkiyama. Ya yi ko bai wannan mutum? Bai mutu ba a lokacin. Sai washe gari sai rinka shakuwan mutuwa. Sai ce Allah ai mun afuwa, Allah ko dan bautan nan da nema shekara 40 na san Allah ka ban aljanna. Ka ji abin da ya ce. Sai Allah ya ce Jibrilu, a goge sunansa daga aljanna, a dasa shi a wuta. Ba ma bai bawanmu aljanna don wani aiki da ya mana, mu ma ba mu masa aiki ba. Annabi Muhammadu alayhi salatu ice ran alkiyama za a fito da Barsisil Abidina. Allah ce Barsisil Abidina, lallai kai min ibada shekara 40, kuma ni Allah na karɓi bautarka, amma baka ji kai ma bautar da ne maka. Na farko ka biya ni kanka da kanka, babu kai ni Allah na kirkiro ka, biya ni kanka da kanka. Sannan na dasa ma ido kake kallo da shi, ni nema shi baka san da abin da nema shi ba. Nema kunne kake ji, nema hanci kake sheƙa, abubuwa iri-iri. Na sa ma baki, a bakin nema harshe, a harshen na ɗiga ma ɗigo-ɗigo 99, kowane ɗaya yana ɗaukar ɗanɗano 99. Wani abu ma har ka gama rayuwa ba za ka ɗanɗana irinsa ba. Allah ya ce duk ni ne maka wannan, na baka hannu, na baka ƙafa, na sa ka ci abinci, in markaɗa ma shi, in fitar da wani wani zauna. Ice ka biya ni wannan abun da ne maka kawai. Waye Allah baya bin sa bashi ko akwai shi? Wani sai abi a nan zai faɗi, ya ce ya rabbi ne kuskure, ai mun afuwa. Allah ya ce to irin wa'annan duk a tattara a kai su wuta. Barsir abina a to da shi za a kai shi wuta. La ilaha illallah. Sai hango wani taro, sai ce wani taro ta ce, sai mala'iku zamana ce kai ina kai wani taro za ka tafi wuta. Sai ya kyalla ido tsakiyar taron, sai ya ga wani haske kamar gol yana haskako shi, ashe idan Annabi Muhammadu ne. Sai ya rinka haka, mala'iku suna, sai annabi ce wancan waye ake tunkuɗa shi, ina kallo na ina kallonsa. Aka ce wani ne, ya ce a kira shi. Mala'iku suna taɓa kai na can taron, annabi ya ce je. Sai Jibril ce to ku je kawai, ka ai magana mu tafi. Annabi ne ya kiran.
To ranar alkiyama ai ta sace shi, ta sace. Sai a kai Barsisul Abidi ne ya faɗi gaban Annabi, ce Jibril ya kai? Sai ce layi ya Rasulullahi, Allah ne ce a kai shi wuta. Ya ce me yayi? Sai a faɗi duk abin da yayi. Sai ce shikenan. Sai a ji kira daga jihar Allah. Allah ya ce habibi Rasulullahi, wuta za mu kai shi, amma duk abin da ka ce kuma a wannan ranar taka ce, in ka ce a mai da shi aljanna a mai, in ka ce ya tafi wuta ya tafi wutar. Sai ya faɗi kan kafar Annabi. Sai Annabi ce ɗago da kafaɗinka, sai ya ɗago. Sai ce Jibrilu, Allah mai loci ne, a kai shi aljanna kawai, a je a yi man rahama. Yanzu annabi ba taimakon sai ba, ko ba taimako ba ne? To shi manzan Allah junnatun ne, junnatun. Ka san junnatun shine garkuwa. Ka sa masa wasalin damma, junnatun, harirun wa junnatun, a harirun wa jannatun. To na gaba ko na baya ne? Asabar jinnatun, ya ce faɗa ƙaula kubarin asabar jinnatun. Ka bar faɗar da kafirai suke yi cewa wai aljana ce ta shafi Annabi. Fama huwa illa min jahannama junnatun. Ai shi manzon Allah a wutar jahannama ma garkuwa ne. Sai za a sa kuya ka ce ke tsaya wuta nawa ne, duk a tafi da su aljanna, ba mai cewa kalafa a ranar. To me wannan matsayin kai in ka ce a ranar ba zai taimake ka ba, akwai asararren irinka ko akwai? Annabi ne fa. Kuma ai duk muna ji ma za a ce an je gun annabi wani a ce kaza, sai an zo gun manzon Allah ake aiki. To yanzu wannan a rana kai Allah gafarta malam, annabawa ba su yi abu ba, mala'iku ba su ba, shi ana zuwa gunsa zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ka ji ba? Ya ce ai tawa ce dama rana, ai tawa ce. Haka ike cewa ranar tasa ce ta alkiyama. Yanzu a ranar kai ka kalli Annabi ka ce wannan ba zai taimaki al'umma ba. Shi fa Allah ya biya maqamul mahmud, shi Allah ya biya wannan wajen. Shi sa ƴan uwa wallahi wajibi ne mu tsaya. Alhamdulillah, dama duk da inda mutum ya fito, yana fitowa ake gane shi, a gane wannan kaza ne, ko ba haka ba ne? To yasa wajibi ne yanzu Allah ya taimake mu, loko da saƙo, birni da ƙauye da alƙaryu, da an gano Annabi Muhammadu. Mu dama daɗin da muke ji kenan, an gano shi, an sake gano shi, misali an daɗa gano martabarsa, darajarsa. Kuma Ƙur'ani yana faɗa, ba wata sura a Ƙur'ani da ba Annabi a ciki, babu, sai dai in baka gano ta ba. To wacce ce surar? Shi aka saukarwa, shi ya tafsirinta, shi ya santa, isan abin da Allah yake so. Kuma duk abin da zaka ga Allah Ƙur'ani, sai Annabi ya shiga wannan wajen. In bai shiga wannan wajen ba, to kai da aka baka Ƙur'ani baka san yadda zaka yi da shi ba. Wannan kan na sharu wani ɗan abun nan ai ya zo guna ko? Ba zan faɗa ɗan abun ba, ɗan abun nan dai zan ce. Da ya zo sai ya ce da ni, to ni fa Ƙur'ani kawai na iya. Ice kan in gaya ma komai sai Ƙur'ani. Sai na ce to kamar yaya? Kamar hadisi ba? Sai ce a kawai Ƙur'ani, Ƙur'ani. Sai na ce mato ni ba na muƙabala, ba na yi. Amma wannan ikashi na ce to kai me yake nufi? Yace eh, shi ba za a ce ma Annabi ya ce ba, sai dai ka ce Allah ya ce, ka ja ma ayas. Sai na ce to kai zan ɗan yi magana da kai, amma ka yi haƙuri, kai juriya, ni ba zan jure duk tambayar da kai ba zan fusata ba, kai ma za ka jure? Ice eh. Na ce to fara magana. Ce a'a, ai kai da muka zo gun kai za ka yi magana. Sai na ce mato kai musulmi ne? Ina sallah fa. Na ce au, to dan kana sallah ai ba tambayar ka ne, ai ina yi. Guda nawa kake? Ice biyar. Wace da wace? A zuhur, la'asar, i faɗa. Sai na ce haka ne. Na ce lalle kana guda biyar. Sai na ce mata wai saka? Sai ce Allah. Na ce fito mun da ita a Qur'ani ba ita, gaya mun. Haka na gaya masa. Na ce inda ita kuma a Ƙur'anin ka gaya mun ita sallar tana jikin Annabi Muhammadu. In kuma tana Ƙur'ani ka ce ka hafizi, ni jigari jigari ne ma ba hafizi. Na ce amma tun da ka ce Ƙur'ani za ka yi, kawai fito mun da ita. Ha, ai wannan dabara kai mun. Na ce dabara me na dabara?
Sai ka ce da ni waje kaza Allah ya ce, waje kaza Allah ya ce. Na ce kai ka taɓa ganin mutum ya sallah bai ratsa ta jikin Annabi Muhammadu ba, waye shi? A akwai malami na ce wallahi ba zai baka wannan amsa ba. An yi wata nawa? Za a yi wata 8. Har yau ban ga ke sai ce zan je inda na ce to ku je kai da malamin na ka zo. Har yanzu ban ga kesa ba. Ka isa ka bauta Allah ba manzon Allah a tafiyarsa, waye kai? Kullum abin da ake so mutum dama i gane. Mu abin da muke so ba faɗa ba, ba hayaniya ba, ka gane in gane mai tafiyan nan gaba ɗaya da kai. Ai shine abin da dama ake so, ba shine ilimi ba. Ka kafa hujja, in ba hujja kuma abu ba ya zama shirme ba. Kawai ka zauna ka yanko magana ka sake ta, ai ta maganganu a kai saboda Allah, to me fa'ida wannan? Shi yasa dan bana kama sunan kowa ne, shine kawai dalili. Amma idan mutum ya shigo da abun da ba haka ba, za a gaya ma gaskiya a ce abu da kai kaza kuskure ne, barna kai, ta'addanci kai, kuma ka je ka gyara. Kai matsayinka na musulmi ne ba musulmi ba, ko matsayinka na asararre ne kuma ɗan asara, matsayinka kenan. Duk wanda ya taɓa hular manzan Allah akan ya soke ta, ai mun sanya asara. Wallahi kowa a cikin asara yake. Me fa'ida wannan ɗin? Me za ta yi maka? Allah ya samu dace. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Duk inda Allah ya kiran kansa sai ya ji wani manzan Allah abu. To kai wannan ma ishe ka ishara ai. A ce annabi ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗan uwan Allah ba ne, a'a bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne. Amma Allah sai ce duk abin da zan yi ni Allah sai na saka a ciki, in ba kai ba ni a cikin abin. Wani abu ma ya ce inda kai to da ni ko ba ambace ni agun ba. Amma a ce an ambace ni kai ba ambace ka ba, to ba ni abin. Allah Qur'ani sai ce wallahu wa rasuluhu a haqqun ayyardu in kanu. Allah ba jefo kalma ya gaya duniya za ta yi. Ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙun, Allah da manzo ya ce gaskiya ne. Sai ce ayyardu ku yadda da shi, sai ya faɗi ɗaya aka tsaya iya nan. Kaji ba? Wallahu wawun adafi wa rasulu kaga an haɗe. Wannan gun tasawa ike, amma mun san ba tasawa ba ne. Ayin ba za mu ce tasawa muka ce tasawa kai ba zai ɗauka ba, ko ba haka ba? Mun san annabi bawan Allah ne, mu da ma wannan akadinmu ne wannan, domin shi ma annabin haka ya faɗa, ko ba haka ba? Yawwa. Amma da Allah ya tashi sai ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙun ayyaraduhu in kanu muminina. Ni da manzo gaskiya ne, ku yadda da ɗaya, to ku yadda da shi. Sai malamai suka ce to a nan wa za a ce? Abdullahi bin Abbas da Aliyu dan Abu Talib da Salman Farisi, kasan ahli sufa ne. Suka ce sai kun cakuɗa magana da Annabi Muhammadu ake. Annabi Muhammadu shi ai Allah yake buƙata ku yi magana ana. Ka ji bayan da Allah ya ce. Shi sa su dama ahli sufa ne, ka san su ahli sufa sai su ma abin da kwalo ka ba ta riƙe ba ma gaba ɗaya. To har yanzu duk malami na sunna akan wannan ike. Amma da ka ji kusa an yi raduhu, to da wanne za a yadda? Allah ko annabi? Wanda i fahimci Allah sai ya ce eh anan da annabi ake. To ka gama gane Allah. Da ka ce a ai ni da Allah na yadda, to shi annabin ba. Shi kuma dama saboda ya saka ma imani, shi Allah in baka ce shi ba ya san ka gano dama maganas. Wanda yake so muradi Annabi Muhammadu. Shi sa ka jingina abin da shi, shikenan ka sha. Salman Farisi da Sayyidi Aliyu ahli sufa ne. Rannan Salman Farisi ce Aliyu, ice ne mamaki, ice mamakin me kai? Ice wallahi mafarki ne an tashi alƙiyama, kai ne ƙarshen 'yan aljanna Aliyu. Kaji wa? Ice da Sayyidi Ali. Wasu kowa ya shiga aljanna Sayyidi Ali zai shiga. Sai ya ce Salman Farisi haka ne. Sai rannan sun je wata gona ana zaune, Sayyidi Ali kawai sai haka da hannunsa, sai haka ce Salmanu, yace zo man leƙa nan. Da ya leƙa sai ga aljanna.
A tafin hannun Sayyidi Ali fa sai ga Sayyidi Ali shi kadai. An ce jama'a ku tsaya, a wannan rana sai Aliyu ya shiga aljanna sannan kowa zai shiga. Salman sai ce Aliyu aljanna na gani annan ka ice awo tana jiki na ai aljanna. Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajahu ba wali ba ne? Wali ne, kanan annabi, sirikin manzan Allah. An ba shi yadda tun da duniya take ba taɓa ganin ya irin Fatimatu Zahra'u ba. Ita ce aka mata ɗaurin aure guda biyu, Allah ya asama annabi ya jaddada a duniya. Yaya? To duk haka gidan annabi yake, duk abin da ya shafa manzan Allah haka yake. Shi yasa to ƴan uwa mu kiyaye harshen mu. Duk abin da ya shafi annabi kar ka sake, kar ka sake ko da ƙwaya zarra wani ya magana da kai ma ka saurare shi. Ko wannan abubuwan da suke faruwa a ana ji ne saboda an watsa abun a duniya, dan in an ji a san me aka faɗa ko me za a faɗa a kai. Yin shirin tsit kaga ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dole a ɗan samu wata kwana a sanar da mutane ga halin da ake ciki, ba dan komai ba saboda sha'anin rayuwa irin wannan dole sai an mata haka. Dan ni wannan khususiyar da na fitar ta manzan Allah na ƙaddara ta a raina, idan na jero ta na faɗe ta ba na muƙabala da kowa. Amma da wani zai da ni sai ce to ni muƙabala da za mu ɗaya ce, ɗaya ce tak. Na ce in an tayi za a yi ta, duk mutanen Kano da mutanen Najeriya har shugaban ƙasa hashi a tara mu gani ga ka in faɗa abin da Allah yi wa Annabi Muhammadu. In haka ne an gane, alhamdulillah, in faɗi hujjojina. Idan ba haka ba ne kar in baggun sai an kashe ni. To shi ne magana. Kai kuma in na faɗa ka ce ba haka ba ne baka ba da hujja ba, kakka bangun sai an kashe ka. Ka sa hannu in sa hannu, jama'a ta sa sai ce an gama. Ba haka ake ba? Amma an tsaya, to na tsaya na ba da amsa kayan ƙyale ka tafi, an yi shirme ai akan annabi ba. Amma ka ɗauran ka ba ni man ɗora na gana ka ganawa. Ni in kare Annabi Muhammadun da abubuwan da Allah ya faɗa a kansa, kai kuma ka fito ka ce wannan abun ba haka ba ne, kuma ka ban hujja kamar inda zan ce a buɗa gashi. In haka ne to alhamdulillah, ina kallo ai ma rajamu kakka bango sai an kashe ka. Aka bari ka tafi kuma ai an bata abu. Ai shi ne ka'ida. Shi sa shi manzon Allah ba a taɓa janibinsa, ai shiru ba a yi. Amin, Allah ya sa mu dace. To yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa'annan rundunar shedan ce, haka ne ko? Innal ladhina yuhaduna Allah wa rasulahu, kaga wannan zai saba wa Allah isaba Annabi Muhammadu. Allah ya ce wa'annan suna cikin ƙasƙancin wulaƙancin ran alƙiyama. Shi annabi ba a saba ma, shi sa duk inda Allah ya ce ku bi ni, sai ce ku ba annabi, sai ce ku riƙe hanya kaza, ku riƙe hanyar annabi. Haka Allah yake cewa. Ni wallahi mamakin ma zan sai ga mutane kamar ma ba sa karanta Qur'ani. To in ba dan haka ba, ga Qur'ani a gaban ka, duk abin da Allah ya gaya manzon Allah a Qur'ani ai ya ishe ka, ya ishe ka. Na taɓa faɗa a nan, na ce Qur'ani sa ya ce wa duha wal layl iza ma wadda aka rabbuka, sai Allah ce walal akhiratu khairul laka. Duk abun nan da aka bai manzan Allah, Allah ya ce a'a, ai abun da za mu baka a lahira ya fi wanda muka yi ma a duniya. Kuma ka duba abun da Allah ya manzan Allah a duniya, ka kalli duniyar kullum sai an faɗa annabi dare rana, wai ana sakan ɗaya ba faɗan manzan Allah a duniya ko zai yiwu? Amma duk da wannan Allah abin da ya ce kenan, walal akhiratu khairul laka min al ula. Ice a ran alkiyama wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. A ranar Allah ce zan baka na baka na baka, sai kana cewa Allah ba shaka ya isa. To wannan za a yi ma wannan kyauta a wannan ranar, in an bashi ba mu zai bai ba? Ai bashi din da za a yi, za a ce Allah zai ce to me kake so, komai na baka shi a ranar, yi abin da za ka yi. To ba mu zai ba? Yanzu wancan da ya tashi daga kabari, Annabi kaji ya ce ina Fadima, ya ce ina Hassan da Husaini, ina Muhsinu, ina Umma Ruqayya, Zainab, ya faɗa ka. Sai ya ce aina ummati, ina al'ummata take. Kai yana kishinka, kai baka kishinsa. Ai kaga ba tsari bane. To kaji dalili fa. Kaga Allah ne ya gaya masa wannan. Kuma Allah Qur'ani zai ce masa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa sallimu. Haka Allah ya gaya masa. Duk fa Allah ya gaya ma wannan ne. Ice ma inna fatahana laka fatahan har izuwa ƙarshe. Allah ya gaya wannan saboda suna cewa wai ba kowa an ce baya zunubi har annabi, sai Allah ya saukar da wannan ayas. Ya ce to in ma da laifin mun ce babu, to waye kuma? Shi kaɗai zai je ran alkiyama gaban Allah bai da zunubi ko na ƙwaya zarra. Amma dan a bambanta shi da annabawan Allah, ka duba girman su Annabi Ibrahim. Amma a ranar suna tunanin wasu abubuwa, amma shi annabi zalla zai je zalla, dama zalla ne shi kuma ije a zallansa alayhi salatu wassalam. Wanda yake da wannan matsayin, Allah gafarta malam, in ba shi aka riƙe ba ya za a riƙe? Ai ba madafa ba murƙa sai Annabi Muhammad, shine komai a gun Allah. Allah ka samu dace. Masha Allah, ya aka to bis
Unguwa ta unguwar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fatan Allah ya ji kanya ta ƙwace amin masoya. Ubangiji Allah ya ƙara shi lafiya da ƙwarin gwiwa saboda alfarma Annabi Muhammad. Allah ya ƙara min nasara a cikin manzon Allah. Mahaifinsa da wani shehu ya Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ƙara masa lafiya. Shehu duk abin da zai tunkara, Ubangiji Allah ya sa annabi ne gabansa da bayansa. Allah ya rufe tsiraicinsa. Ubangiji ya ninka masa suturarsa da'ima. Ubangiji ya ja mana kwanansa mu kuma ya fice da mu zuwa ga manzon Allah. Allah ya hane mu saba masa. Shi kuma Allah ya ƙara masa haƙurin rayuwa da mu. Allah ya cika da mu.
Insha Allah. Da addu'a za yi? Na'am. Ya aka yi? Na'am? To.
Da na irin sai da Aisha da na Sheikh Usman.
Na'am.
Sai kasidan nan ta salatu lahi.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. To, ba iri-iri a wannan goman kamar inda aka sani, a ita Allah yake budget ya ware adadin wanda zai bi aljanna a wannan shekarar, a wannan watan, ya ware waɗanda zai azurta a wannan watan, kar ka sake ba a sa da kai ba, ya ware wanda zai bai lafiya a wannan watan, ya ware waɗanda za su mutu kafin watan ya dawo. Kasan Allah akwai budget. Allah duk zai waɗannan ga bayinsa. To babban abin da za ka nema, ya ware ka daga cikin 'yan aljanna. Allah ya kaddara ma a ce wane da wane da wane duk 'yan aljanna ne. In fa aka ce kai ɗan ba wai mutuwa za ka yi ba, a'a, wai dai an baka aljannas, an gane ai. To abin da ake so kenan, amma ba a yi sai an daure, a dage, a tashi cikin dare, a ta ƙoƙari, ana gaya Allah, ana roƙon Allah, ana tawassuli da Annabi Muhammadu. Na gaya muku, Ƙur'ani ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajidullaha tawwaban. To kun ji yanda Allah ya ce, to kai ka yi addu'a ka gama addu'ar baka sa Annabi Muhammadu ba. Akwai wani hijabi sunansa Muhammadu Rasulullahi, wallahi a saman bakwai yake, ta inda ƙofar addu'a take shiga a nan Allah ya dasa shi. Duk ƙarfin addu'ar ka in ta je sai ta tsaya cak, ba ta yi take ta wannan hijabin ba, sai an ga jagoran karɓa addu'a shine Annabi Muhammadu. Kisa an kai tashi za ka yi addu'a, an ka manta da Annabi to ka manta addu'arka, lamarinta ya lalace. Sai ta ya ce dabar dabar har ce guda da abasa. Me amfanin addu'ar tasa? Babu. Kuma ka gashi Allah ka roƙa, amma tun da ya sa ma wasiɗa, ya sa ma tsani, sai ka biyo ta kan wannan tsanin Allah zai karɓe ka. In baka biyo ta nan ba, kai ta addu'ar, kai ta addu'ar, sai ga abun ya ƙi ci gaba.
Allah ba zai biya ma buƙata ba sai ka ɗau Annabi Muhammadu ka sa shi a ciki. To ma sa shi, ai kai ma ka san wani ya zo gun Imamuna Malik radiyallahu ta'ala anhu, sai ce, shai, ina so a taimakan da wata addu'a, wallahi aure nake so na yi, abun ya ci tira, ɗan abun da za a nemo babu. Sai ya ba shi addu'a, ya ce ka je kai. Ya je yayi addu'ar, yayi addu'ar, yayi addu'ar, sai ta yi ta bugun yarinyar. Tana fitowa ta ce, kai, ba na son ka fa. Sai ce to. Sai dagun shehu, ce shehu, na je ne addu'a, ne addu'a, yarinyar ma za ce ni ba ta so na. Ya kake addu'ar? Yace abin da ka bani na karanta, na karanta, na karanta. Sai kuma me? Yace ba komai. Ce a ka ba addu'a, kai wa manzon Allah salati, kai tawassuli da shi. Yace ya ce koma. Imamu na Malik bai taɓa sa takalmi a birnin Madina ba, duk inda za shi ba takalmi a kafarsa, saboda girmama makwancin Annabi Muhammadu. Ko malamin duniya ne. To yanzu wa'annan ya zaka ce da su saboda Allah? Ai kaga jin nauyi da jin abu a zuciya ai ya kai iyaka. A ce ka rayu a gari takalmi ka haramta kanka da kanka saboda annabi na kwance a wannan ƙasar. Kaga ba ƙaramin jihadi za ka yi wannan abin ya faru ba. Ka gani? To kaji ice ka je kai wa annabi salati, kai tawassuli da shi, dan kai addu'a ba kai wannan ba, ai ka ba addu'a a baya. Ije ya fara addu'a, Allah dan kadarin Annabi Muhammadu, dan martabar da ka bashi, Allah dan yanda yake a gunka, Allah yarinyar nan kaza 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 da sauransu. Yana gama yi tafi gidan su yarinya, ka dawo to sannu da zuwa, ba an ɗauko tabarma. Ka gani? Shikenan magana ta ƙare. Izo ya ga imamu na Malik, ce to magana ta ƙare, ai dama barin addu'a kai a baya. To kai addu'a baka sa sirrin addu'a ba, me amfaninta? Allah ka samu dace. Sallu ala nabi alayhi salatu wassalam. Akwai dala'ilu fa an sanar da ku inda mai buƙata ₦100. Akwai dala'ilun Aisha salatin da ta yi manzo Allah. Akwai na Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu. Akwai na Ashek Ahmad Tijjani kasida, duk mai so ₦100 ce, ga malam na ya zo da su dan a samu a karanta a jiya Aisha ta yi salatin annabi, ya Shehu Usman ya yi nasa. Duk wa'annan manya-manyan bayin Allah ne kamar yadda aka sani. Duk mai buƙata ₦100 ne gashi nan. Yawwa, Allah ya sa a dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Fatiha.